Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Baƙuwarmu a wannan mako tana ɗaya daga cikin fitattun fuskoki waɗanda suke haskawa kuma suke ba da gudunmowa domin ci gaban kyawawan al'adunmu da kuma ɗabi'unmu. Ku biyo mu domin ganin ko wace ce a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu na musamman ne, yana ɗauke da ɗaya daga cikin fitattun fuskoki, kyakkyawar tauraruwa wadda take ba da gudunmuwa a cikin wannan masana'anta, wadda ake wa take da Sizzling Siren, wato Rahama Sadau. Rahama, barka da zuwa.
Barka dai.
Ya industry?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. A taƙaice, wace ce Rahama Sadau?
Rahama Sadau cikakkiyar garin 'yar Kaduna ce. Kaduna aka haife ta, Kaduna ta taso, Kaduna take karatu.
Yaya rayuwa ta taso tun daga ƙananan shekaru? Alal misali kamar daga makaranta, matsayin firamare, sakandare, da kuma suwa aka yi wasanni aka taso. Waɗanne ne ƙawayenki, waɗanne ne abokanki, ya kuma al'amura suka kasance har lokacin da kika fahimci kanki a matsayin Rahama?
Eh, na yi nursery and primary school ɗina a Labai International School. Sai na zo na tafi Kaduna Capital School, na yi secondary school. Daga nan sai na wuce Polytechnic, na karanta business admin, national diploma. Sai kuma na dawo ina karanta purchasing and supply a HND.
Masha Allah. Yayin yanzu kina karatu ko kuma kin kammala kin ɗan dakatar tukuna?
A'a, ina yi.
Har yanzu kina yi, baki kammala ba.
Eh.
Lokacin da kike yarinya, me kike da burin ki zama idan Allah ya sa kin girma a lokacin?
Ba ni da wani buri da nake so na zama irin dancer, mai yin rawa.
Mai rawa.
Eh.
Mai rawa a matsayin ke da kike ko kuma choreographer wadda za ki koyar da rawar ita kanta ke da kanki ki.
A'a, ni in yi, ni in yi. Eh, rawa nake so.
Ki yi ta aikace a matsayin wadda za ta zama sana'a a yi, ko kuma ki yi ta kawai ke nishaɗi inda zai zama na cewa jama'a suna kallo suna jin daɗi? A wanne matsayi tukuna kika ɗauke shi?
Lokacin da ina ƙarama na ɗauke shi abin sha'awa da nake so in dinga yi.
Eh. Mm.
Ban ɗauke shi a abin sana'a ba.
Wannan burin naki yanzu ya yake? Yana nan ko kuma kin ajiye shi ko kuma kin cimma kaɗan daga cikin abin da kike sha'awar ki zama tun daga tushe?
Eh to zan ce na cin mishi tun daga shi na zo na zama kuma yayan shi.
An ci. Eh. Yanzu kin zama tauraruwa, kin fito kuma kina taka rawa.
Yauwa.
Ya aka yi kika samu kanki a wannan masana'anta daga farko?
Eh, lokacin da na shigo kamar ya zan ce wanda bata saba ba, bata san mutane ba, yauwa ba baƙuwa, babu abin da na iya, ba abin da na sani.
Eh, da farko lokacin kina 'yar koyo da farko baki san mutane baƙuwa a lokacin.
Ba abin da na sani. Saboda ni ban taɓa mafarkin zan yi acting ba. Ban ma taɓa mafarkin zan iya ganin irin ku a fili ba.
To kuma ya aka yi baki taɓa mafarkin za ki haɗu da mutane ba ko kuma ki yi wasa ko wani abu? Ya aka yi kika ɗauko kanki kika kawo kanki masana'anta? Ɗauko ki aka yi, kamo hannunki aka yi, ko kuma ya me ya faru?
Ɗauko ni aka yi aka kawo ni.
Wa ya ɗauko ki ya kawo ki?
Ali Nuhu ya ɗauko ni.
Ali Nuhu. Shi a ina kuka haɗu da shi? Kuna da alaƙa ko dangantaka ko wani abu ko ya aka yi, me ya faru?
Ba mu da alaƙa. Ya zo wurin inda muke yin rawa ne sai ya gan ni, sai ya ce ai wanda zai iya rawa zai iya acting.
Mm.
Ce a abubuwa ne daban daban. So bana jin zan iya yi.
Mu koma baya can. Wannan burin naki kenan, kin ce kin cimma wani kaɗan daga ciki.
Kaɗan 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 kaɗan.
Ya kika fara rawar, wace iri kika fara yi, sannan kuma yaya kika koye ta? Kin koye ta ne ta hanyar ki je gidan koyon rawa ko kuma ta talabijin da ake kalla ko kuma wani abu? Ya aka kika koyi rawar ma tukuna?
A secondary school na fara yi.
To.
Irin club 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 da ake joining haka. Sai na fara na ɗan taso a hankali.
Eh.
Da na gama secondary school sai akwai wani 'yan rawa da suke yin rawa a Kaduna.
Eh.
Sai na yi joining ɗinsu.
Eh.
Muna yin rawan Indiya.
Rawar Indiya kuke yi. Bayan ta Indiyan ba kwa yin ta gargajiya ko ta wani abu?
Eh, muna yin street, muna street dancing.
Mm. Kuna yi ne kamar idan ana taruka ku gabatar, ko kuma a'a kuna yi ne kamar musamman kun samar da wani ƙungiya kukan je tarurruka daban-daban haka kuna halarta?
Eh, da farko muna yi ne saboda nishaɗi da jin daɗi don muna so.
Mm.
To da mutane suka zo kuma suna ɗan gani haka, sai muka maida abun a cikin ƙungiya, idan za a je biki sai a kira mu.
Mm. Tun da dai ba a abu a banza dole a bar ɗan wani abu ko da na jiki ku samu na ruwa da abun nan.
Gaskiya. Mm.
To a irin wannan ne tarurruka ne ko biki kuka je kuka haɗu da jarumi Ali Nuhu ko ya?
A'a, shi dama shi abokin shi mai shugaban, eh.
Shi shugaban ƙungiyar ne.
To sai aka sanar ma aka ce ai Ali Nuhu zai zo.
Mm. Eh.
To da ya zo shi ne fa sai ya gani. Ce mishi to abu ne daban daban, ba na iya tunanin zan iya.
Mm. To gashi yanzu abu ya zo ci gaba, Ali Nuhu ya je ya same ki kuma ya nuna buƙatar na cewa ki zo ki gwada wannan ita ma rawa da za a iya taka a wani ɓangare na daban. Ah, wancan da sanin iyayenki kike yi shi ma ko?
Mm.
To shi kuma wannan propose za a iya cewa wannan abin albishir da ya kawo miki, ya kika karɓe shi kuma ya kika tattauna da shi da ke da magabatanki?
Da farko dai ban ɗauka maganan serious ba saboda lokacin da ya zo min da maganan na san mama na ba za ta taɓa yadda ba.
Saboda
Kawai ita in yi karatu abin da take so kenan. To ban ɗauke shi da wani mahimmanci ba dai, haka dai na ce to ya zo dai gidanmu ya gwada.
eh,
In an yarda to ni dai ina nan akan zan yi ba zan yi ba.
kin tsaya a matsayin 'yar kallo kenan, ba ke za ki kai magana ba shi zai kai maganar kenan?
Ya a'a, shi ya je, ni ba zan iya kai maganan ba saboda na san ko na kai a'a ne.
Eh, eh,
To amma ƙila in aka gan fuskan shi aka ga kuma mutuncin shi za a iya a yarda mishi.
eh.
To da ya je dai da ƙyar dai ina jin sai da muka shekara ɗaya da rabi da ni da shi muna binta.
Shekara ɗaya da rabi yana binta a kan magana cewa a yadda ki fara harkar fina-finai.
A yadda, sannan ta yadda.
To kina ganin wannan jan lokaci da aka yi bai da nasaba da ke halin ko in kula da kika nuna na rashin cewa kina son abin tun da ke bai dame ki ba, shi yake ƙoƙarin ya ga cewa ya gamsar da su?
A'a, ai ba bai dame ni ba.
Mm.
Daga lokacin da ya kawo min abin, babana ya yarda farko sai na ji ina so.
Mm. Mm.
Tunda oh ashe akwai hope ɗin zan iya yi.
Eh.
Saboda ni ban ma saka rai zan yi ba dan na riga na san gidanmu.
Mm.
Na riga na sani. So da babana ya yarda da farko sai na ce oh ashe dai zan iya. Sai na sa ma raina. Da mamana ta ƙi yarda kuma sai na ji ina son in yi. Me yasa za ta ƙi yarda? Sai take kawo excuses. Ai mutanen gari sun ce 'yan fim kaza 'yan fim. Sai na ga duk ba point ba ne, surutun mutane ne.
Menene kaza kaza ɗin da ake cewa a wannan lokacin da ake miki bayani?
'Yan fim ba su da tarbiyya, lalatattu, ba sa kwana a gida, suna shaye-shaye, maganganu dai kala-kala haka.
Mm.
Ni kuma na ga duk abin da mutum yake yi shi ya so ya yi. Ba wanda ya isa ya saka.
Mm. Ke da suka sa ki suke miki waɗannan maganganu a matsayin iyayenki?
A'a, suke mata.
Suke a'a, ke mahaifiyarki tana gaya miki wannan maganganu.
Eh, mutanen gari. Eh, eh, take gaya mun.
Ke kaɗai ce ƙwal a gabansu ko kuma kina da 'yan uwa a gidanku?
A'a, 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 mu shida ne.
Ku shida. Ke ta nawa ce?
Eh, ni ce ta biyu, ni ce ta biyu. Ina da ƙanne mata guda uku.
Ta biyu. Akwai yarki ne ko yayanki a sama?
Wa na namiji sai ni.
Ke ce babba a mata.
Eh.
Saboda haka ke idan ma duk wani abu da za a abun nan a kanki za a ce za a haska fitila, ke ce dai za ki fita zakka a ga abin da zai faru a kanki tukuna. To da ƙarshe ya aka yi ma aka samu nasara tukuna aka shawo kanta?
Mm. Eh, kawai muna zaune ne. Allah ta ce to a dai je a yi. Amma in na ga kin lalace ko in fact on trial ma ta saka ni, na baki wata 3.
Mm. Gwaji.
Eh, na baki wata 3.
Eh.
In na ga kin fara shan wani abu ko ba kya kwana a gida ko ba kya kaza, za ki dawo. Sun ce mata to. Saboda ba zan iya yin wani abu ba sai abin da ta ce. To kawai ranar ba zan manta ba muna zaune na ce mata yau fa shekara na ɗaya. Haka ake abin? Na ce mata to kin gani?
Mm.
Surukatan mutane ne, mutane za su ta surutu su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Sai ka sa kanka za ka yi abu.
Kin yi riƙo da wannan maganganu da ta gaya miki ne suka taimaka miki har kika kawo ga nasarar da kike samu a halin yanzu, ko kuma a'a da kika shigo ne kika haɗu da wasu darussa wanda kika ga akwai buƙatar ki koyi wani abu wanda za ki iya kare mutuncinki da sunanki da sunan gidan da kuka fito, ya abin yake?
Dama background ɗina haka yake. Ba zan iya yin wani abu da zai taɓa gidanmu ba.
To.
Ba zan iya ba. Ko ina son in yi, ni ba zan iya ba. Saboda na fi tunaninsa a kaina. Kuma ba ma ni da sha'awan duka waɗannan abubuwan da ta lissafo. Babu su a gabana. Ta riga ta gina mu akan muyi karatu. To haka muka taso, haka kuma muke tafiya.
Har yanzu.
Har yanzu.
Da kika fara zuwa matsayin kin zo harkar fim ɗin, wane kamfani kika durfafa kuma me aka fara baki ki yi a masana'anta?
In da na fara zuwa, Yasin Awal ya fara saka ni a fim.
Darakta Yasin Awal.
Eh, darakta Yasin Awal.
Wane fim?
Shi ya fara saka ni a Gani ga Wani.
Gani ga Wani.
Eh.
Wane rawa aka baki ki taka a wurin?
Ni na yi playing jarumanci.
Ke kika ja fim ɗin?
Ni na ja fim ɗin.
Kai tsaye.
Eh.
Kina ganin wannan ba kasada ba ne lokaci guda? Me ya ba shi ƙarfin gwiwar, ƙwarin gwiwar cewa kawai ya ɗauki fim sukutum ya baki bayan ga wasu suna abin nan? Hmm?
Ban sani ba. Sai dai ya bani fim na ja. Bayan shi sai na yi Sabuwar Sangaya. Sabuwar Sangaya shine fim ɗina na biyu.
To.
Sai na zo na yi Farin Dare, na yi Halwa.
Daga nan tafiya ta fara tafiya.
Yauwa, daga nan sai na fara tafiya.
A can lokacin da kina raye-raye kuna abunku, ana ɗauka a kyamara ne, kin saba da kyamara, na'urar ɗaukan hoto, ko kuma a'a open kuke yi ba abin da ya shafe ki? Da kika fara fina-finai ɗin ne kika fara haɗuwa da na'urar ɗaukan hoto?
Eh, ana ɗan ɗauka. Sannan kuma ina yin MC na biki-biki.
Ƙari ma kenan akan wancan.
Eh, ina ɗan yin MC na biki-biki.
To amma mutane suna ganin ba ki da yawan magana da abu.
To.
Ya aka kika iya koyon ki MC ki fito ki surutu kuma abin da an san cewa shi kakaki ne zai abun nan?
Ai kaman Rahama Sadau ne a fim da kuma Rahama Ibrahim Sadau a waje.
Mm. To, da bambanci kenan.
Mutane biyu ne daban-daban.
To ya kika fuskanci na'urar ɗaukan hoto da aka fara sa miki lokacin da Yasin Awal ya ba da umarni ya baki fim ki ja sukutum a karon farko da kika shigo masana'anta?
Ban sha wani wahala ba saboda ban ma ji wani tsoro ba saboda ina ta tunanin to kamar yadda ka ce ya ɗauki fim ya bani ni in ja, kuma lokacin da ya bani fim ɗin bai san ni ba, bai taɓa gani na ba.
To. Mm. Mm. Mm.
Shi dai ya ji labari na kaza sai ce yana so ya saka ni a fim. To sai nake ta tsoron kada in yi disappointing ɗin shi, kada in yi disappointing Ali Nuhu, kada in yi disappointing duka waɗanda suka yarda da ni.
Mm. Mm. Mm.
Kawai sai na tura total dedication na yi fim ɗin.
Akwai abubuwan da za a ce da yawa mutane suna kallon ki da shi wanda za a iya cewa akwai zuciya da ƙarfin gwiwa da yin abu, wanda a turance za a iya cewa akwai confidence a tare da ke, wanda hakan yakan ba mutane ƙwarin gwiwar mu'amala kowace iri ne da ke. A ina kika samo wannan shi abun wannan ƙwarin gwiwa da jajircewa na ganin cewa kin cimma abin da kika sa a gaba?
To, a ina na samu? Ban san a ina na samu. Maybe saboda
Za a iya cewa a jinin jikinki ne ko kuma yaya abin yake?
a'a, a jinin jikina kuma ba dai. Maybe saboda dama na gaya maka a secondary school ina participating a rawa.
Mm.
So ka ɗan saba da ɗan students haka da kuma debates.
Eh, eh.
Kaga shi wannan ɗan ƙararramin abin da ake ganin shi ba abu ba ne. To shi yake ɗan sa mutum ya ji ya cire tsoro, ya cire wani abu a ran shi, ya fito gaban jama'a.
Mm. Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitacciyar tauraruwa a jaruma a cikin wannan masana'anta kuma lokuta da dama mai shirya fina-finai Rahama Ibrahim Sadau. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa, kuna kallon tattaunawa da muke da Sizzling Siren, fitacciyar jaruma kyakkyawa wadda ta zamanto cewa ita ce jagaba a cikin kyawawa na 'yan matan da suke gabatar da shirye-shiryen fina-finai a wannan lokaci. Rahama, an fara fina-finai kuma an fara samun nasara ko kuma a ce ana kan nasara ana tafiya. Fim ɗinki na farko wanda Yasin Auwal ya ba da umarni kika fito kika ja. Bayan ya fito jama'a sun kalla, me kika fara ji ra'ayi game da ganin su inda ke sabuwar fuska ce a lokacin?
Eh, na ji farkon response ɗin da na fara ji daga cikin industry ne.
Daga cikin masana'antar.
Daga cikin masana'antar fim nake jin ana ai na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari.
Mm.
To ina ta jin daɗi kawai da zan tafi ɗayan fim ɗin sai na ce sai na ƙara ma kaina.
Sai kika ƙara ƙaimi.
Eh, yauwa. Sai na ƙara ƙaimi.
To, da can kin ce daga cikin masana'antar akwai wanda kika ɗan sassani ne?
Kin yi ƙawar 'yan fim ne kafin ki shigo ko kuma?
Eh, ai sunana ya ɗan bazu haka saboda mutane suna ta tunanin wannan wace ce da za ta shigo fim har mamanta za ta kai shekara 1.5 ana binta.
Ya bazu haka. Ha! Shine dalili.
Eh, to kowa yana so ya san wace ce. Wace ce Rahama, wace ce Rahama, wace ce Rahama.
Kafin nan akwai Priyanka da ya yi ƙarfi ya yi suna. Mutane suna jin Priyanka, Priyanka, Priyanka. Ya wannan suna ya samo asali kuma yaya alaƙarsa da shi Rahaman ya haɗu?
Priyanka saboda Priyanka Chopra ne.
To, ke fan ɗinta ce ko kuma sosai?
Ah, die hard.
Ta gani kashe ni kenan.
Ba gani kashe ni ba.
Eh.
Ni dai ina son ta.
Me yake burge ki da al'amuranta?
Da rayuwanta? Okay. Tana da confidence.
To, kamar yadda kike da shi kenan ke ma.
Na san sai ka faɗa haka.
Eh.
Tana da confidence kuma duk abin da ta sa a gaba tana so ta yi shi. Sannan kuma she's very intelligent. Tana da ƙoƙari kuma ta iya acting kuma inspiration ne. She's an inspiration.
Za a iya cewa wannan kaman ke ce a fakaice kenan mu a nan masana'antar, tunda yawanci da abubuwan da kika lissafa a masu kallo da kuma masu shirya fina-finai, kai har da daraktoci wasu suna miki kallon wannan abubuwan.
To ƙila ace haka.
Zuwa yanzu daga 8 zuwa 1, ta yaya zaki, a wane matsayi zaki sa kanki a yanayi na yanda kike gabatar da rawar da kike taka a matsayinki na jaruma?
1 zuwa 8.
Daga 1 zuwa 10.
Daga 1 zuwa 10. 2.
Ta biyu.
Na faɗa ne kawai.
Fina-finai nawa kika yi zuwa yanzu idan kina listing ɗinsu da jimar cewa kin jera su, ganin cewa ke matashiya ce kuma mai ilimi saɓanin na da waɗanda mafi akasari ba su san ƙayyadaddun lambobin mutanensu ko kuma fina-finan da suka fito ba.
Wayyo.
Ke guda nawa kika yi zuwa yanzu?
Ba su da yawa. Don ga wasu nan ma ina gani ba su da yawa.
Ba su da yawa. Sun kai 100 da yawa, za ki ga suna kiran 100 da wani abu ko 100.
100?
Eh.
Ai sai a kama ni.
Waye zai kama ki?
Haba, a shekara 3 na yi 100? A'a, ban kai, bai yi 100 ba. Yana nan dai ka san ai diary ne kana rubuta.
A ƙiyasi zai kai nawa kenan?
Ce 20 ko 30.
A wata kina yin fim kamar sau nawa?
So huɗu ko uku.
To, wane irin labarai kika fi so ki hau ki taka role ɗinsu?
Ina son ƙauye, favorite kenan.
Ƙauye.
Eh, ina son ƙauye, ina son soyayya.
Soyayya. Me yake burge ki a soyayya?
Kawai saboda ban iya ba, to idan aka bani in yi, sai nake son in yi in gani.
Kina koyon ta. Zuwa yanzu kina tunanin baki taɓa soyayya ba ko ba ki ciki ko kuma ya ke ciki?
Ban iya ba ne kawai.
Ko a waje ko a cikin industry ba kya soyayya?
A'a, ina yi amma irin na yanda fim yake ne sai ka ga
To. Kina so dai ki ƙara mata garɗi da inganci ne yanda ya kamata?
yauwa irin ta yanda fim yake.
To amma da yawa wasu masu kallo, musamman ma kuma da waɗanda suke mabiya bibiyar al'amuranki, suna yabawa da irin wasu ɗabi'u da halaye, musamman aka kalla ta ɓangaren soyayyar da ba ma ta tsakanin mutum da mutum ba da kike nuna musu. Wannan kina ganin bai gamsu cewar lalle a'a kin kai wani mizani na salon iya taka soyayya ba?
To maybe saboda fina-finan da nake yi ne duka yawanci na soyayya shi yasa na koya. Amma ai ba wani abu ba ne don ka nuna ma wanda yake son ka soyayya.
To, menene matsalolin mata da suke jarumai a wannan masana'anta? Menene babban matsalar su wanda suke fuskanta kuma suke neman maganinta?
Babban matsalar su baƙin ciki, kishi, kai. Sannan kuma wasu daga cikinmu, yi haƙuri, wasu daga cikinmu ya kamata a su san cewa su sa ma ransu ga abin da na zo yi in yi.
Mm. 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 Mm.
Wannan ina son zama jaruma na so lokaci zan zama.
Mm.
Ba na son in zama ga irin abin da nake son in yi in yi. Amma za ka gan wasu sun zo yin fim ɗin ne amma ba fim ɗin suke yi ba. Su ne can suke kai mu kaji ana lallata mana suna. Duk inda muka je sai ka ji ana, "Ah, ai 'yar fim ce. Wa ya ja?"
Wanda na tabbata abin da wata za ta yi, ni in na kalla ba ma zan iya kallon shi ba. Ba ma zan iya ba. To suna buƙatar su san me suka zo yi tukunna. Mutum ya kama
Lokacin da kika zo kin tarar da 'yan fim. Suwa suwaye sannan kuma wane irin tarba aka yi miki?
Mata ko maza?
Mu fara da matan sai kuma tafi mazan.
To matan sun tarbe ni sosai. Sun tarbe ni kamar 'yar uwa, 'yar ƙanwa. Kuma sun
Kina da aminai kenan a cikin 'yan fim ɗin mata?
A'a, ba ni da aminai. Ina dai
Babu wadda a cikinsu ƙawarki?
abokanayen sana'a ne kawai.
Akwai wanda idan matsala ta same ki ko wani abin shawara ko wani abu za ki kira ku zauna kuyi shawara da shi?
Babu a cikin fim.
Kakaf babu.
Babu.
Rashin yadda ne ya kawo ko kuma a'a me ya faru?
A'a, ba rashin yarda ba ne saboda ni ba a ganina. In ka gan ni to sai in mun haɗu da kai a set.
Me yasa ba a ganin ki?
Eh, ai kamar yadda na ce maka ne, ina da abu biyu a rayuwa da nake haɗawa.
To.
Ga karatu ga fim.
Ga fim. Shi yasa ba a ganin ki sai an gayyace ki ko an neme ki.
A gani.
Akwai mata da yawa waɗanda suka yi suna a da, suka yi shirye-shiryen fina-finai. Lokacin maybe ko tun kina 'yar ƙarama. Ire-iren waɗanne ne waɗannan matan suke, su waye suke burge ki kuma me suke yi suke burge ki in akwai haka?
Abida Muhammad na san saboda tana da kyau.
To, ita kyau ne kawai take da shi.
Ban sani ba.
To.
Tun da na ce tana da kyau, to duk abin da ta yi tana burge ni.
To.
Sai Indomie.
Zainab.
Zainab Indomie.
Mm.
Ina son Zainab Indomie. Ina son ta sosai.
A yanzu kuma fa wace ce take burge ki a tsararku yanzu wanda kuke ayyuka tare in tayi abu tana burge ki?
Rahama Sadau.
To, a maza kuma fa?
A maza duka ina son su.
Ina shi Ali Nuhu da ya yi miki abun nan?
Eh, ai shi ne na ce duka ukun ina son su. Abin da ya sa duka ukun nake son su saboda yau in Ali Nuhu ya zo set akwai shi irin karaktan shi.
Mm. Mm.
So idan gobe Adamu ya zo akwai irin yanda yake.
Mm.
Gobe in Sadiq ya zo akwai yanda yake.
Mm.
So idan kana da wayo sai ka dinga driving experience daga wurinsu saboda su sun riga sun daɗe ka kuma tasowa kake yi.
Mm. A iyaye kuma fa? Akwai iyaye da za su fito yau a ce yau wannan ce babar Rahama ko wannan ne baban Rahama ko waye, waye kike ganin cewa kun fiye daidaito a matsayin kika fito a 'yarsu ko kuma?
Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
A uwa kuma fa?
Hadizan Saima.
Hadiza. Akwai masu ba da umarni wanda za ki ga suna daɗin mu'amala wajen aiki. Ba hantara ana bi a koya ma ya ka hau. Wane ne ire-iren wannan masu ba da umarni kike jin daɗin aiki da su?
Yasin Awal.
Yasin Awal. Shi dai wanda dai kika fara yi tun daga farko har yanzu.
Har gobe.
Har gobe.
Insha Allah.
Masha Allah. Kwanaki kin fara shirya fina-finai naki na kanki. Ya zuwa yanzu guda nawa ne sannan wane fim ne kika shirya kuma me ya janyo hankalinki na ganin cewa akwai buƙatar ke ma ki zama mai shirya fina-finai?
Eh, guda ɗaya na yi, ba da yawa ba ne.
To.
Kuma fim ɗin akan mata ne.
To.
Akan mata, education ma dai. Ilimi.
Mata 'yan uwanki jinsinki suna da muhimmanci a tare da ke ne ko kuma?
Mata 'yan uwana. Eh, yes, sosai. I'm a feminist. Yama.
Feminist ke.
Feminist.
Yayi kyau.
The Hausa.
A za a iya cewa ke kin fi son ke harkar ki dai ta mata ce ba abin da ya dame ki.
Yauwa, to shi nake so in yi wannan.
Eh.
So ni ina son duk abubuwan da ya danganci mata. Kuma kawai abin da ya jawo hankali na kenan na ce to ya kamata a ce na fara producing film.
To shi labarin mene ne?
Ba wai
Shi akan mata ne?
Eh, akan mata ne da basa son su je makaranta. In an tura su makaranta ba makaranta suke zuwa ba.
Mm.
Sai su yi harkan gabansu.
To. Akwai rawa da kika taka ta musamman za a iya cewa ko an aske miki gashi ko kuma me ya faru dai an dai ganki kanki babu gashi. Me ya faru hakan ta janyo?
A cikin fim ne wannan, ba da gaske ba ne.
Mm, mm. To.
Yeah, cikin fim.
Nan jama'a da yawa suna ɗaukar me ya faru.
A'a, a cikin fim ɗin ba tabbas ne.
To, to, to shi kenan. To alhamdulillah. Kina tunanin cewa nan gaba za ki ci gaba da samar da ire-iren waɗannan fina-finan da suka danganci mata ko kuma za ki buɗa ki faɗaɗa abin ya kai ga sauma mazan da ƙananan yara ko kuma a'a kin tsai da kanki iya mata ne?
A'a, na tsai da kaina iya mata ne. Maza ai ba su da matsala.
Maza ba su da wata matsala.
A'a, masu matsala.
Ba abin da yake damunsu.
Ba abin da yake damunsu.
A matsayinki na jaruma na tauraruwa yanzu, wace gudunmuwa kike ganin cewa kin yi shirin za ki miƙa ma al'umma na ganin cewa akwai goyon baya da soyayya da suke nuna miki wanda abin da ya ce cewa a rama ma kura aniyarta?
Me za ki wa al'umma?
Eh to, da farko dai na gode da irin soyayyan da suke nuna mana gaba ɗaya. Sannan kuma na buɗe wani sabon foundation, Ray of Hope. Shi wannan foundation ɗin na buɗe shi ne saboda in dinga taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi. Ina tunanin to idan Rahama Sadau tana samun 1,000, me yasa ba za ta cire ₦100 ta ba ma wanda bai da shi ba? To kawai sai na ina kwance wata rana na yi deciding gara in buɗe.
Wannan ke kike ɗaukan gabarin wannan ba da gudunmuwar, ko kuma a'a sauran mutane idan suna da sha'awa sa iya kawo taimako a bayar ta hanyar ki koya abin ki?
Eh, idan suna da sha'awa. Eh, in suna da sha'awa za su iya su kawo sai a bayar.
Bayan shi an gan ki ko kuma an ji sunayenki a ƙungiyoyi irin waɗannan masu zaman kansu da dama. Akwai na masu kula da harkar ciwon daji, kansa da sauransu, akwai na ɗinke-ɗinke, akwai na masu abun nan. Ya ake duk kike samun kanki a irin waɗannan? Ke ta al'umma ce ko kuma a'a kina ɗan ƙayyade kanki ne zuwa ɗan wani abu dai sai dai a ganki a gani, ko kuma ke rayuwarki gaba ɗaya kin tafi da ita ta al'umma?
Ta al'umma ce mana.
Ta al'umma ce.
Su da suka ce suna son ka, ai dole ka rungume su.
Gaba ɗaya.
Yawwa.
Menene ma dalilin da yasa kika shigo fim? Ki suna ne, ki kuɗi, ko kuma a san ki, ko kuma ki faɗakar, ko ki me dalilin ki?
Lokacin da na samu ra'ayin yin fim, kawai sai na ga ni ina son in yi fim in zama babban jaruma.
Babbar jaruma.
Babban jaruman da za ta dinga taimakawa mutane. Babban jaruman da za ta dinga taimakawa mutane irina. Saboda akwai mata irina da yawa da suke so maybe wata ta zama Yawwa, da za su fito su ma su bayyana irin talent ɗin da suke da shi.
Ki samu wata dama.
Kawai sai na ce to idan na zama insha Allah zan taimaka musu.
An fara ganin ki a fina-finai na da ake gabatarwa a kudu na turanci da sauransu. Yaya alaƙar gabatar da shirye-shirye take a nan a matsayinki na cewa ke jakada ce kika tashi daga arewa zuwa kudu da kuma sauran ma inda ma za a iya wayar gari a ganki ko a Hollywood ko kuma Bollywood wataran? Yaya za ki ɗauki kanki a wannan matsayi idan kin samu?
Eh to, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Idan na samu wannan matsayin zan je saboda ni actress ce. To wanda ya tambaye ni, na sha samun tambayoyi da yawa, "Rahama, me yasa kika fara fina-finan kudu? Me yasa kika yi?" Ni da na zo yin fim, na zo yin fim ne. Kuma fim kowane iri ne sunan shi fim. Kawai dai akwai sudden abubuwan da ba irin namu suke yi ba. Kuma su ma ba za su kira ka ba da kansu, ba su kira ka su ce ka zo ka yi ba. Dan ba zan manta ba, akwai wani scene da za mu yi da Mercy Johnson. Ana cewa Rahama za ta saka wani ɗan riga haka. Sai ta fara a rufa mata asiri kan Rahama ta je north a fara faɗa a fara. To kaga su ma sun san mu ma ba haka muke yi ba. To ba ma za su fara kawo maka wannan ba. To gaskiya kuma bambancin shooting ɗinmu da nasu babu wani bambanci. Duk abubuwan da muke amfani da shi su suke amfani da shi. Wani lokacin ma story zaka ga irin namu ne. Kawai dai su suna turanci, mu muna yaren mu.
Akwai surutai da ake da shaci faɗi da sa ido da wasu al'amura musamman ga fitattun jarumai irin ire-irenki. Shin wannan idan ana yi yana damun ki ko kuma ke ba ruwanki, duk abin da zai faru ya faru, ya kike jin irin wannan?
Yana damuna saboda 'yan uwana aka taɓa, gobe za a iya taɓa ni. Ba na jin daɗi kwata-kwata.
In kun samu matsala da mutum, kina son ku daidaita ki tsakaninki da su ko kuma a'a har sai idan abin ya kai wani matsayin da za a ce an samu daidaito, kowa ya gane gaskiya, kin fi karɓa haka, ya kike gani?
Idan ina da matsala da mutum, ni kowa ya san ni a masana'antar fim, zuwa nake direct wurin shi.
Kai tsaye.
Kai tsaye zan je wurin shi. Me na maka ko kin min kaza? Faɗa menene ya faru. Shi kenan, ai solving ɗin shi ya wuce. Ba na tsayawa in jira sai lokacin da solution ɗin ya zo a yi. A'a. Ba na haka.
Ana yin kantawaye a wannan masana'anta. An miki kantawaye?
Kanta.
Menene kantawaye, Rahama?
Shi zan tambaye ka, menene kantawaye?
Ke za ki ba mu labari.
Ni ya zan sani, a bakin ka ya fito. A na sha ji ana cewa ana yin kantawaye, amma baka ji ta yanda na zo ba.
Eh to, amma ko da ta yanda ke zo, wani lokaci da yawa ai ana bani ki tafi kai tsaye ke kaɗai.
Ba tare da ɗan rakiya ba.
A'a, ba waɗanda suke so su fara suna farko farko su ake ma haka.
To.
Maybe waɗanda ake ba ma suke so dole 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 sai sun yi fim. Su ake ma haka. Ni lokacin da na zo na ɗauka fa fim uku kawai zan yi. Saboda ban san me fim ba.
Ki juya.
Eh, ban san me fim ba.
To akwai mu'amala da ake da alaƙa da masoya da sauran al'umma da suke cikin wannan Ta wane hanyoyi kike bi kike alaƙa da masoyanki da masu son al'amuran fina-finanki da kuma sauran waɗanda suke gudanar da fina-finai? Alal misali kamar sauran zauruka na sada zumunci da sauransu. Ya kike alaƙa da ta wannan hanyoyi?
Eh, za mu ce mun gode ma Allah da social media da ya zo. Wannan shine ma easiest way da za ka yi magana da masoyinka. Sannan kuma akwai shows shows da muke zuwa ta wurin su ma kana ganin su kuna yin, ko kuma wani kawai kana zaune za ka ji wani ya ce ya zo daga Adamawa ko ya zo daga Gombe ya zo neman ka. To muna ganin su wa'innan.
Har yanzu kina zuwa ki MC a taruka ko wani abu makamancin haka, ko kuma kin daina ba a ganin ki fuskar ki ta ɓuya?
A'a, na daina. Ba na zuwa.
Me yasa ba kya zuwa?
Ina ba na zuwa. Ai sai a daina kallon angon da amarya.
To, kin taɓa samun kyautar karramawa da ake yi an baki, ko kuma akwai wadda kika ga cewa an shigar da ke a wani rukunai amma ba a baki ba saboda wasu dalilai?
Na taɓa samu da yawa.
To.
Suna da yawa.
Suna da yawa, ba su lissafu ba kenan.
Akwai City People Awards Lagos, akwai Afro Hollywood Award London, akwai God. Akwai Taurari Awards ko wanne ne?
Suna dai da yawa dai tukunna.
Suna da yawa. Sai nominations MTN Kannywood, yeah, suna da yawa.
Da kike ta samu a ɗan shishiga da Kin buɗe salon ko boutique za a ce ko menene dai wanda kike gudanar da harkokinki?
Salon, salon.
Bayan wannan wane sauran harkoki kike yi idan ba kya masana'anta wajen gudanar da fina-finai?
Eh, idan ba na yin shooting film to gaskiya ina gida. Saboda yana wahala ka gan zaman gidan nan an yi shi. To idan ba na yin shooting film ina komawa gida ne. Saboda kullum a cikin shooting kake ma.
Me ya saƙonki ga masoyanki masu kallon ki?
To ba abin da zan ce sai dai in ce musu na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma dan Allah duk lokacin da za su ji labarin an ce Rahama ta yi kaza ko Rahama ta yi kaza. Akwai fa hanyar saduwa da Rahama. Su nemi Rahama su tambaya shin kaza da kika yi daidai ne ko kaza da kika yi da gaske ne, sai a ba su ansa. Amma ba wai haka kawai mutum ya zarta hukunci da kanshi ba.
Wane kalar abinci kika fi so?
Shinkafa.
Shinkafa. Shinkafa da mai ko kuma shinkafa da madara?
Kowane iri. Kowane iri.
Kowane iri. In dai shinkafa ce shinkafa. Shinkafa muna da ƴar kura tamu ta nan gida, akwai ko wanda muke da ita irin wadda ake kata waje.
Kura kuma.
Wacce kika fi jin daɗin ta?
Ni ne ba da sunan shinkafa ba.
Eh. Kalar sutura wanne kika fi so? Akwai namu na gargajiya waɗanda ake amma da ɗinkin zamani kamar wannan wanda kike, akwai kuma waɗanda za a iya cewa na mutanen wa'ancan ne. Wanne kika fi ta'ammali da su?
Da na nan da na can.
Duk kina haɗa da su?
Eh, duka.
Masha Allah. Me za ki ce game da kwalliya yanzu da ake, alal misali? Kwalliya da akan ɗau shafa lokaci ana yi da zahiri da kuma baɗini. Wai me ya kamata, wa'inne ya kamata 'yan mata su karɓa, zahirin ko kuma baɗini?
Eh, to abin da ai mutum ne yake so. Kaga ba zan ce kuma akan kwalliya ba tunda ni ma a shagona ana yi.
Ana yi?
Yawwa.
To ya danganta kenan a ci gaba da yi kenan.
A ci gaba da yi.
Daidai ne.
Ai ta zuwa ana yi.
Masu kallo, yadda ta kasance kenan da fitacciyar jaruma Rahama Sadau. Za mu je zuwa zaure na gaba domin mu ga yadda ta kasance. Rahama, mun gode.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Masu kallo, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu da fitattu goma kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu ya ƙara zaburar dokinsa ne inda ya kai su kuwa zuwa masana'antar ta Kannywood, a nan ne Tirjiya. A nan dai shirin namu ya gamo da wani kyakkyawan shiri wanda ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka yi lakabi da MR Production. Kamfanin MR Production kamfani ne daidai ina kawo da ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Ahmad da dai sauransu. A cikin wannan sati shirin, ko kuma in ce kamfanin, yana ɗauke ne da wani salon labarinsa wanda ya lakabi da Kallabi. Lallai Kallabi, domin shiri ne da za mu kalli cewa lallai wasu mata ne suke gogayya irin na maza, a inda su ma suke nuna cewa ko ta wani irin hali za su yi kuɗi, amma ba halin da ya saba wa shari'a ba. Lallai shirin Kallabi shiri ne yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Maryam Gidado, Hauwa Waraka da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su masu fito sun ba da gudunmawarsu ne a cikin wannan shirin na Kallabi, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Awwal Alaska. Ƙwararren mai ba da umarni Ma'azam Idi Yari shine ba da umarninsa. Shirin Kallabi shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ni sunana Hajiya Kwata 'yancinki wurin maza. Mu mata duk wani abu da kuka san namiji yana yi, mu ma za mu iya ninkin ba ninkin shi.
Cas.
Kada ku kuma ba wa namiji 'yancin ya mulke ku.
Wai a ce wai kamar yadda kuke 'yan uwa mata.
To.
Wai ku tsaya ku sakankance, wai ku ba wa namiji akalar ku.
Shi ma gudowa ya daga cikin maza.
Tun yaushe kan mage ya waye?
Madam, bring kawo littafi. A ke menene zaki?
Wanka zan yi.
Ke kuma fa?
Ni toilet zan shiga.
To sai an biya ni. Kudin wanka ₦30. A ke kuma?
Eh.
Kudin ki?
Eh.
Kashi ya fi komai tsada. Saboda za ka yi put sai an kwashe a baya. Kudin kashi ₦50 ne.
Wannan ƙarya ne, Murtala, ƙarya ne.
In na zo zamantaka wajen ki cewa nake share bakin ki ga tsaki nan.
Zan fasa maka kai. Zan buga maka. Abin da namiji zai yi, mace za ta yi. In dai aikin ƙarfi ne.
Na gudu ya gida.
Dama mijinki ne ko da shi kike zuwa unguwa ko?
Wallahi ba mijina ba ne, na rantse da Allah sato ne yayi.
Sato ki yayi? Sato ne yayi. To ai shi ƙaramin barawo ne. Zuwa zaki yi ki haɗu da mu manyan barayi sai mu tafi tare.
Kallabi.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na tara shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsammanin sa ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu. Shirin ya zo ne da wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da Barimi Movies. Shirin ba kowanne ba ne illa Indan Birni. Shirin Indan Birni shiri ne na ci gaban Indan Ƙauye, a inda za mu ga wasu fitattun jarumai irin su Jamila Na Gudu, Mika Ibn Ibn Hassan, Hadiza Aliyu Gabon, Ali Nuhu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka ji gama wannan kyakkyawan shirin na Indan Birni. Shirin Indan Birni shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya. Lallai mashirin shirin fina-finan nan ya jajirce wajen kawo muku wannan shirin. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau Hassan Hicks ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Indan Birni shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Na'am, yar baba.
Ana so hankali na ya kwanta a ban dambu.
Ah, Allah ke?
Allah.
Yau za a yi dambu a gidan nan, an jima da ni da ke za mu zauna mu dintsi iya dintsi.
Ya ne ba?
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Excuse.
Excuse. Sorry, sir. Ke ni ba dami ba ne.
Indan Birni.
Ka kawo ni gidan karuwai ka ce in zauna?
Wane ne gidan karuwai?
Ga shi nan an haɗa maza da mata.
Shiga dala ka zauna wa damu da kai.
A garinmu ba haka ake yi ba.
Yau muna da sabon subject, digestive system. Yadda kayan ciki mutum suke. Yin akwai anta da ƙaramin hanji da babba.
Ka zauna gafara can.
Eh?
Gafara can. Malamin ubana ne wanda ba irin mutane ba in zabga mai mari ba. In kai ba maye ba ne, ya aka yi kasan hanji akwai ƙarami akwai babba.
Science ne.
Wallahi ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ka gaya mun ƙarya ba.
Indan Birni.
Daga shirin Indan Birni ci gaban shirin Indan Ƙauye muna ɗauke da wani kyakkyawan shiri wanda ya dace nasara zo mana a na takwas. Shirin da ya dace nasara zo mana a na takwas shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da Ya Hafsa Production. Kamfanin Ya Hafsa Production yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Jamila Na Gudu, Ibrahim Meshanku, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne sun ba da gudunmawarsu a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka lakabi da Na Yi Nadama.
Tun a lokacin ya ɗauki karan tsana ya ɗaura mu. Ko wucewa ya zo yi a mota ya gani sai ya kaman ya kaɗe ni. Ban sake haɗuwa da shi ba sai a wannan lokacin da ya dawo.
Na yi nadama.
Irin jahilan matan nan ne da ƙiƙai suke yadda su ciki.
Ai ba kaina aka fara ba, ko a kaina aka fara, a kaina za a ƙare? Ni ce mace ta farko da na taɓa yin wannan abu?
Ƙarya kike, baki isa ki rusa hujjojin da nake da su a hannuna ba.
Wallahi ka makara Al'amin, domin ku hujjojinka sun daɗe da dawowa cikin hannu.
Kai ka Alamin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya Al'amin zai kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane?
Umma ki haƙuri, Al'amin macuci ne, azzalumi ne.
Ashe kai ɗan iska ne, baka da mutunci.
Na yi nadama.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana a na takwas, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana a na bakwai. Shirin da ya dace nasara zo mana a na bakwai shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Hadiza Muhammad, ga kuma Al'amin Buhari da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawar su ne a cikin wani ƙayataccen shiri, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Usman Garba. Ƙwararren mai ba da umarni Algumzak Sak shi ne samu damar ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Yazid. Shirin Yazid shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka yi lakabi da Barmi Movies. Wannan shirin yana ɗauke ne da wasu darasi yayin da za mu ga cewa lallai idan kana da arziki bai kamata ka taka na ƙasar ka ba wanda ba shi da shi. Shirin Yazid shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai a cikin jiran fitaccen shirye-shiryen na wannan mako.
Duk mutumin da yake manta Allah, to tabbas yana tafiya tare da sheɗan. Allah shi ne gatan kowa.
To abin da ya same ni kai ne.
Kina ɗaya daga cikin waɗanda dalilin su zuciyata ta fashe na mutu.
Wallahi, wallahi, wallahi ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka, ka fita min daga ɗaki.
In ban da rainin wayo, for more than 5 minutes ina waje ina maka hon ka ƙi ka buɗe min ƙofa. Ka sa duk yan unguwan nan sai kallo na suke, za su riƙa yawo da ni suna ce mai gadin gidan mu ya raina ni. Baka da aiki kullum a gidan nan sai dai ka ci ka sha, kai ka ci ka kwanta kai bacci.
Arzikin da kake tinƙaho da shi ba kai kai wa kanka ba, akwai samu akwai rashi, kamar tsuntsaye suke su hau wannan bishiyar su tashi su hau kan waccan bishiyar.
Get out! To hell with your uzuri.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai, muna ɗauke da wani ƙataccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na shida. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na shida shiri ne da aka ɗauke shi a cikin makaranta, ko kuma in ce wata jaruma ta kasance tana yin sa a cikin wani makaranta. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment, a inda za mu ga cewa Aisha Aliyu, Adam A. Zango, Maryam Booth su ne suka fito suka ba da gudunmawarsu a cikin wannan ƙayataccen shirin. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni Algumzak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai ƙaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da ya sa Na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shedan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana a na shida, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na biyar. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Ibrahim Mandawari, Umma Shehu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawar su ne a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka yi lakabi da Zara Tsiwe. Shirin Zara Tsiwe shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka yi lakabi da Jammaji Production. Kamfanin Jammaji Production kamfani ne da yake yunkurin kawo mana wasu shahararrun fina-finai a cikin harshen Turanci. Domin kamfanin yana so ya nuna cewa lallai jaruman da suke cikin wannan masana'anta su ma sun iya furta harshen Turanci. Shirin yana ɗauke ne da wani salo labari a inda za mu ga cewa wani jarumi ne ake nema a danne masa haƙƙinsa yanayi na karatu. Shirin Zara Tsewe shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Kabiru Musa Jammaji. Ƙwararren mai ba da umarni Falal A Ɗorai shine ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Zara Tsewe shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen da wannan mako.
Just give in to me once and see how I will contribute to your success in this school. Fadila.
Dr. Bello, I'm not a bad girl.
You are very disappointing.
This is Dr. Bello. He's a childhood friend of mine.
You are a small boy who knows nobody and nobody knows you. Thinking of opposing Dr. Bello? No way.
It is better to live on your legitimate income than by exploiting others.
Stupid boy are you?
With due respect, sir, this is a form of corruption.
How dare you?
You don't know how much I value money. Money!
Just give me my money or I will reveal your secrets.
You are nobody, Aisha. You can't intimidate me. Get out of my office.
There is a way coming soon.
Ali Nuhu, Hadiza Muhammad, Falal A. Dore, fitattun jarumai ne da suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gamar wani kyakkyawan shiri ne wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Kamal International. Kamfanin Kamal International yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jarumai wanda suka fito suka jara gamar wani kyakkyawan shiri wanda ya lakabi da Umar Sanda. Shirin Umar Sanda shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhun da dai sauransu, a inda za mu ga cewa wata fitaccen jaruma ce take aikata kisa ko kuma in ce take aikata laifi a cikinsa. Wannan shirin na Umar Sanda shi ne dai samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni wato Kamal S Alƙali shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Umar Sanda shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Kun ci abinci da ko?
Kai ma ka san ba da zai ci abinci a gidan nan babu kai.
Kuna jin yunwa amma ku zauna haka idan ban dawo ba fa.
To ka riga ka sabar mana, shi yasa ba wanda zai iya ci sai in kana nan.
Ya ga kikan fara?
Kwana ne ina karatu.
Dakata dakata. Naman sallah.
Kisan kai muka yi.
Kisan me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau kimanin mako 3 kenan dan kwamishina na wannan garin ya bata, an neme shi an rasa. Hudu Bazara ya ganka a cikin motar Nura mako guda baya da ya wuce.
Umar Sanda.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment.
Kamfanin Mai Shadda kamfanin ne daidai yana kama na shahararren fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Bashir Bala Ciroki da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gamar wani kyakkyawan shiri ne wanda aka lakabi da Murjani. Shirin Murjani shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan wato Rabiu da King tare da haɗin gwiwar Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan ƙwararren mai bada umarni da har ila yau Sadiq N Mafia shine ya samu damar bada umarninsa. Shirin Murjani shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Salamu alaikum. Ana sallama da mai garin garin nan, garin birnin Gargali.
Wayo Allah, an cuce ni, Murjani na.
To wallahi duk wanda ya ɗauki murjanin nan kowa shi a garin nan sai na binciko shi.
Yace kutu.
Ngo wannan. Abinda na. Kai sai ka sallau kuturu. Kai ne kuturu. Kai sallau kuturu. Kana idan.
Kowa ya ya ga kuturu ba ne an ki muku.
Murjani.
Allah ba ka yi rai. Kaga kuma yadda Allah ya yi da ɓarawon ka.
Allah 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 ni ne mai ƙarya.
Fatara dai, fatara dai. Ba a zagi a fada.
Zama ai har da ku ai.
Me dalili?
Ba kuna gari aka yi sata ba? Babu ɗana ba auren ƴar kutare.
A mu ko a so mu. A ba mu ko a hana mu. Idan an ba mu ba.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana annabi shiri ne da ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da Miya Enterprises. Kamfanin Miya Enterprises kamfani ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Hafsat Idris, Sadiya Muhammad, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne ta ɓangaren jarumar kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Ankon Biki. Shirin Ankon Biki shiri ne da yake ɗauke da wani salo na labari a inda zamu ga cewa lallai samari suna da babban ƙalubale a cikin wannan zamani namu. Domin idan har kana da budurwa ba kai mata ankon bikin kawarta ba, to lallai za ka kasance koma baya a cikin samarin da take da shi. Shirin Ankon Biki shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Amma fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai ba tsada.
Ke dai wallahi ba kiya soyayya ta Allah ta tsakani da Allah wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, still kina neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, don ba zan taɓa zama zakan ƙawaye ba.
Wanne irin gasorogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi bamu da shi?
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
To ina get pass?
Kin ga get pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Ankon Biki yana nan fitowa.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari a inda zamu ga cewa wani yaro ne yake ɗaukar ƙaddarar da Allah ya ɗaura masa. Wannan shirin ba kowane bane illa Mujaddadi. Shirin Mujaddadi shiri ne da ya samu kyakkyawar gudunmawar ƙwararren mai bada umarnin nan wato Hassan Giggs. Sannan kuma shirin ya samu wata fitattun jarumai irin su Halima Yusuf Atete, Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Shirin Mujaddadi shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Amma na rantse da tsufarki, ko da mutuwa za ta riske ni, sai na nema miki lafiya.
To amma ka sanar da shi saƙon mutuwarsa a cikin kunnensa?
Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Da abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman magani. Mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan.
Hakika sarkin ƙasar nan naku mugu ne, ba shi da tausayi.
Ba zan iya daina tuna wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba har yanda ƙasa ni ma za ta rufe idona.
Man kana thawbahu khairun min amalihi, amaluhu amal jabbirina, wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka san me nace ba.
Mujaddadi.
Wai balbutin nan gaske ne?
Me ka gani?
Ai inda gaske ne, da zai bani lafiya.
Ambaci sunan Allah Subhanahu wata'ala ne, domin shi ne kaɗai yake taimakon kowa ba rana.
Mujaddadi.
Da wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Ga wannan mutumin mai ɗaukan hoto, wato Awwal ɗan mutan Jigawa, wato mutumin Malam Madori, na ga yana darawa, ango mijin amarya, ka huta da ankon biki. Mai ɗaukan sauti, wato Abdulhamid A Style, ƙalubale gare ka domin kai ne kake da ankon biki. Da wannan shiri muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci kuma a wannan yanayi da muke ciki. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.